Kuɗi ko hauka, ka bi duniya.
Masu gidan rana, kuɗaɗe, nemo kai suna, kuɗaɗe, babu dare rana, kuɗaɗe, tara kuɗi malam, kuɗaɗe, gani ina neman kuɗaɗe don na ji daɗi na. Nemi kuɗi malam, ka tara ko da buƙata za ta taho. Wannan zamani komai baya tafiya in babu kuɗi. Nemi kuɗi malam, ka tara ko da buƙata za ta taho. Wannan zamani komai baya tafiya in babu kuɗi. Yanzu muka fara nema muka yi, ba zance na gaji ba. Ba za ni bar neman rabona domin har yau ba mu haɗu ba. Mai nema na tare da samu, na ce ko ba ku kula ba. Mai haƙuri shi ne ke cin riba. Malam nemi kuɗi, in ka tara dole ne ka. Malam nemi kuɗi, mata da maza za su ta ƙaunar ka. Malam nemi kuɗi, in baka da shi yau ba wani mai baka.
Mallam Jatau.
Baban Ɗanladi.
A wallahi aka.
Barka da lahiya lau wallahi, alhamdulillah. Kaga lokaci ya gabato shi na wai.
Ai ko can ma na ji an kira ana batun yin sallah.
To masha Allah, to mu yi ƙoƙari mu yi magana saboda mu tai zuwa sallah.
Wallahi dai na ji daɗin cin maka.
To.
Wato matsalar yaran can. Na dai iya ƙoƙari na in ga cewa yaran ga sun zama abin ƙwarai. Amma abin ya zama ya ci tura.
To. Ka san baban Ɗanladi, yaro in ka yawai baka yi hali ne ba. Sannan yaran ga namu na wanga zamani, to sai a hankali. Babu abin da suka buƙata sai addu'a, don hannunka ba shi ruɓewa ka cire kai su.
Na Jatau.
Na'am.
Duk abin da uba ka faɗa, ɗiya ne na yi musu.
Tabbas.
Kai hatta duk da hilin can nau da bayan gari.
Wancan bayan gari ko?
Na sai shi, ni ɗauko ni miƙa musu don ɗaya su zama abin ƙwarai. Amma duk abin ya zan gaban za. To shi a azani.
To, in Allah ya yarda, ni ma zan yi iyakan nan ƙoƙari in kire shi domin in sanar da shi ya kamata shi san irin wanda kaka buƙata ta ya zama yaro na gari.
Madalla.
Ko ba gaskiya ba?
Madalla.
Eh, domin ba kowa ka dacewa da uba irin ka ba.
Gaskiya.
In Allah ya sauka.
To, amin, amin.
Yanzu mu yi alwala mu tai zuwa sallah.
To madalla, na gode ƙwarai.
Babu komai.
Na gode.
Allah ya so.
Na gode.
Na waje na, ka san wani abu? Wallahi Ɗanladi in na mari ka maru.
Ai ni zan faɗa ma na maru, kuma shi kenan yanzu ka riga kama da banza.
A'a, wacce ma banza kake? Yanzu na in Allah ya kawo kuɗi na, kai an mutum na farko da zai fara alfahari da dukiyata, dan kai ma da ran nan ka haye ka zan baloniya.
Wai, wagga Ɗanladi mai kuɗi. Ka dai san na alƙawarin ban ƙara aure ko? Wallahi sai na hadda kono na ta na aure baturiya. Amma ka san wani abu? Na nice da Allah ko kai ka kuru. Kaga tallaban nan da ni ma bancin da Allah ya kawo sakatare. Wallahi na ruwa ɗaya kaga hokon ga. Na nice da Allah yanzu ana ci ana biɗar shi ɗaka.
Da yanzu ana ci ana cewa ƙashi ya danna lakka. Ai ka san wani abu? Da sakatare don kallai da na dibi huska ta sai in ji wani hozonu. Saboda ban so ne cikin raina. Amma yana cewa a je shi. Wallahi sai na ji wani sanyi cikin raina da yau na zan mai kamna tai. Kai ko wai dan baka da imani wai hada ɗauka ta wai na shiwa za ka.
Ban na sheka uwan mu guda uban mu guda da kai ko kanan uba na hake.
A baka tunanin taron mu da kai.
Ban san ta ba wallahi. Kai.
Eh?
Ina kuɗin na shi?
Wa'annan kuɗi to kuma.
Kakka yi min.
Zo nan. Chief Secretary.
Ranka ya daɗe.
Wato kana ji, sakatare?
Eh, ina ji.
Game da yaran nan da muka ɗauka. Na Rincima da Ɗanladi ko?
Eh, exactly.
Ya kamata ka mai da hankali ka kula da su, saboda na kamar kansu yana rawa. Ka kula da yadda suke gudanar da aikinsu cikin wannan hotel ɗin namu.
Insha Allah, ranka ya daɗe. Zan kula, amma ranka ya daɗe, za su yi wa ya sha'ani.
Sakatare kenan. Ka san kowa da irin orientation ɗin da ya tashi, abin tarbiyya ce wadda ka san daga gida ake fara, amma insha Allah ya kamata mu iyaka ƙoƙarin mu ganin cewa duk abin da zai zo zai tsaya inda ya kamata ya tsaya ba tare da wata matsala ta shafe mu ba ko?
Ba matsala, ranka ya daɗe. Insha Allah za a kula. Amma mutanen nan suna da tarin buri a rayuwarsu wanda ya ma saɓa ma hankali.
Sakatare, ka san harkar duniya fa dole sai ka bi a hankali. Kowa yana da buri a rayuwa.
Gaskiya.
Amma ya kamata duk abin da mutum zai yi a ce yana kulawa da yanayin da yake ciki ko? Akwai haƙƙi ai ko? Ni dai abin da nake so shine ka kula.
Ba matsala, ranka ya daɗe. Insha Allah za a kula.
Sakatare.
Ranka ya daɗe.
Adam na reception ko?
Insha Allah ran.
Da Allah in ka fita ka yi min magana da shi saboda akwai.
Okay, sir.
Yawwa. Ka gaya mai shi kawai nake jira.
Okay, sir.
Kawo min wannan.
Kuɗi ko hauka, ka bi duniyarka a sannu, kar ka iyo hauka. Kuɗi nufin Allah ne, bi zamani.
Salamu alaikum.
Ka bi sannu in ka dace, in ka ƙi ko.
Alhaji! Alhaji! Alhaji!
Ko hauka malam. Kuɗi ko hauka. Wai sai ka zarce wa sa'anka. Lallai kuɗi.
Lallai ko akwai matsala. A'a, to yau ina Alhaji yayi? Kai kuma ga makulli na wani ɗakin ga. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A'a. A'a. Wane na? Ni na? Wane? Na yanci mana shigo. To. Ranka da housekeeper na. Ɗanladi?
Eh, na Rincima.
Kai na?
Ni na. Wallahi ni na.
Ina Alhaji?
Kai, kai dai bari na Rincima. Ko da na taho cikin ɗaki, ban cimma Alhaji ba. To. Kuma na diba loka, babu kaya nai. Na diba ko ina, kuma abin ban mamaki, kaga makulli ya bari.
Kiɗa ta ya
Wallahi yana ya ta ya.
Ina kake?
Na Rincima.
Allah.
Na Rincima.
Kai. Allah dai ya sa ba wata ɓaramɓarama ta yayi ba kan mu taka laɓo.
Kai. Na Rincima.
Duniyarka a sannu. Kar ka iyo hauka. Kuɗi.
Alhaji mutumin arziki na. To. Wallahi yana da mutunci. Kila dai wani uzuri na ya kama shi na gaggawa ko kuma meeting na gaggawa, amma wallahi Alhaji lafiya ke lau.
Na Rincima.
Zan yi kuɗi, zan yi kuɗi ko da magani, zan yi kuɗi ko da martani, masu kuɗi za a sa da ni, walla ko za a ce da ni, na haukace kan biɗar kuɗi, kuɗi ko hauka ne, masu nema su yi nema, ni da gumi na zan tara. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Bilyaminu Azzika, wanda anka fi sani da Na Rincima a al'ummar duniya. Muna godiya da irin fatan alkhairin da kuke muna a cikin comment reception ɗinmu na Facebook, TikTok da kuma Instagram, haka zalika kuma da YouTube channel ɗinmu. Muna godiya. Duba da irin shawarwarin da kun kai ta ba mu, to muna baku haƙuri, za mu je hutu na sati ɗaya, amma ba da wannan satin ba. Wannan satin za mu ɗaura episode 10 a ranar Laraba, yau kenan, insha Allah, misalin ƙarfe 8 na dare. Sannan kuma haka zalika 'yan downloading ɗinmu, poster tana nan wurin Abdul Baban Fatima, ita ma ga duk mai buƙata za ku duba aikinmu na baya, akwai namba shi ciki, sai ka kira shi duk inda kake zai kai maka poster. Sannan kuma abu na gaba, idan muka je hutun sati ɗaya ne za mu je, Haka zalika da mun dawo za mu ci gaba da ɗora muku season 2 insha Allah. Ba za ku gaji ba, ba za mu gaji ba, to kada Allah shi gajiyar da mu. Insha Allahu muna tare da ku. Everybody, I love you people. Mai Doki Hausa Movies Entertainment, muna godiya sosai da irin gudunmawa da goyon bayan da kuka bamu na sharing, liking, comment da shawarwari sosai sosai. Haka zalika da masu bamu tallatoci kuma muna godiya. Everybody, I love you people.
Rintima.
Safara'u.
Na'am kaka.
Kina nan, sannu da aiki. Kina nan kina abin ga ki dai niyya ki gama abincin da wuri, ke san mahaukacin yayan naki. Kar shi shigo shi fara masifa.
Wai kin manta kaka baya cin irin abincin nan da muke dafawa?
A'a, baya ci?
A'a wallahi yaya baya ci.
Eh, wata sabuwa wai. Shin bai ci?
Baya ci, mu za mu ci abin mu, baya cin. Ai yanzu yaya ya wuce wannan. Ke fa kaka abin da baki sani ba, yaya ya baya cin kalar abincin nan namu. Ai yaya ya daina cin abincin gidan nan. Kaka fa tun da yaya ya fara aiki hotel ya daina cin abincin mu.
To duk da haka dai ki yi niyya ki ƙare. Saboda bai hana duk da haka nan dare ya yi shigo gidan gashi aza mana masifa.
Yawwa kaka, Ni fa ina tunanin kuɗin nan da yaya yake magana sun zo.
Ina jin.
Saboda kaka kuɗin da yaya ya bani ranar nan masu yawa sai da na yi mamakin su, baki gan su ba ne.
To ai baki san wani abu ba. Ai kuɗi inda ya bi a hankali da yanzu ya fi haka. To amma sai mai da abu ya ɗauka kuɗi ya sa ga rayuwa tai. Kuɗi ko hauka. Ke gani?
Na Rincima. Na Rincima.
Wallahi. Ko.
Na a kai shinkafa. Kai na tamna cikin makoshin ka tana faɗin labbaika.
Baka ji kashi ba?
To ka ja. Ka ka ne na. Ka to
ga makulli.
Kana ji ina zaune mai gida. To dama irin wagga dama suka bida.
Don Allah.
Wallahi kuma a hada. In na kira ya ba mu wani abu. Sai in kasa uku in ɗauki kashi biyu ba ka kashi guda.
Ina riƙe da Allah ba ni yadda.
A nan ne.
Kai yau ya kama ɗakin ga kuma yana iya kuma wata guda ya ansa.
Kai, an ka san me za a yanzu? Mu gama mu kwashe kayan ga mai sauri, ni in gyara ɗakin ga tawas. In ya taho, kar ma ko shi ɗauka wani ya zama yi.
Fakat.
Ba shi annan ba?
Shi annan.
To.
Ina ci mahoyo an cika ba.
Na aka yi da wani.
Ina nan cima. Sha ruwan gora. Kai sha ruwan gora, Allah ka mu lokaci na. Wallahi ba muna karkara ina mu ina ganin wanga.
Alhaji, kana ji? Wallahi an samu. Ga shi ga hannuna. Yangalan na, yangalan. Banza ta, yangalan na. To a'a, to kai ko in dai magana kaza ta mu da adda kaji da yawa.
Na Rincima.
To, ka haifan siririya? To ba matsala, ba matsala. Yawwa, alhamdulillah.
Kuɗi ko hauka, ka bi duniyarka a sannu.
Tabbas ƙawata, Rashid yana da zuciya mai kyau. Wato a ce mutum da ake walakanta ake tozarta shine zai yi wannan taimako? Lallai ma.
Ke dai bari kawai ƙawata. Ai halin da ake ciki yanzu ban ga mutum mai zuciya mai kyau irinsa ba. Saboda shi ke tunatar da ni wani bi idan na manta. Tabbas Rashid suna da dukiya a gidansu, amma sai ki ga mutumin da bai taka kara ya karya ba, wanda arzikin shi bai wuce 10,000 ba, ya taka shi ya hankura. Ƙarshe ma yana iya taimaka mai.
Ƙawata, ki ƙara gode ma Allah domin kowace ƴa mace burinta ta samu miji irin Rashid saboda yana da kyawawan halaye.
Allah ko?
Kuɗi ko hauka. Kuɗi ko
Yaron nan ya ɓata min lokaci. Bari in gani shi. Hello? Na da ce ma wanga walakanci fa. Har yanzu kayan ba su zo ba ne. Haba da Allah. Ka kama kirman ga kanan kun kusan shigowa tun ɗazu. Don Allah ka yi sauri ka zo, ka san ina da wasu ayyuka gaba na wallahi. Haba da Allah.
Na Rincima. Na Rincima.
Sosai ma kuwa. Yauwa. Ko ki ce in tashi in je gida, Umma tun ɗazu take ta ƙwala min kira a waya.
Wallahi bari in tashi in taka miki. Don na san kina iya ce min Umma ni ni tsaishe ki. Don na san halin ki.
To tashi mu je.
Kuɗi ko hauka, ka bi duniyarka a sannu, kar ka iyo hauka.
Waye? Waye? Ah, shigo mana, waye?
Ni ne Alhaji Allah. Kai ku taho da Allah, dago ƙafa. Alhaji Allah.
Narincima.
Baƙon Makka, baƙon Madina.
Tun ɗazu ina da jiran ka. Me yasa kake mai irin haka da Allah, Narincima?
To Alhaji, ka san makullin gafa da ka gani fa ta ƙaƙabuwa ɗaya ta fa aka yi aka ga haja.
Narincima, ya aka yi haka? Ka zo min da mace biyu.
Kwantar da hankalinka. Wagga dila da ka gani kayan Lagos na, ba na nan na ba. Ɗakin tana can gaba inda zan kai ta.
To wadda ba to ba sai a wani ta wuce ko?
Ina kike? Jira na waje. Na rantse da Allah kin ka kula kowa baki da kuɗin abinci. Jira na can. Kuɗi ko hauka wala. Ina kike ke kuma taho zamna. Zamna. Ai na san kalar taka. Na san irin shaddarka.
Amma Narincima, ban gane abin da kake ni haka ba.
To.
Ka san halina, Narincima, ya za ka zo mini mace da niqab a fuskarta? Ko son haka in afka to in ɗiyata ta fa.
A'udhu billahi. Alhaji, ina ni ina kawo ma ɗiyarka. Yanzu dai ga wuri ga waina, ga kai ga fata, ba a tambaya abin da an ka yanka. Ga ka ga ta.
Allah sarki Alhaji, ko baka da gaskiya ne?
Ke, tsaya mana. Ba wannan zance ne zo ki min ba. Idan kina bayyana fuskar ki in ga ko ke kewa ki bayyana, in ba shi ba, Narincima.
Na araka da
Allah kai waje da ita.
Ai abin bai kai can ba, yanda kake so haka za a yi.
Masu gidan rana, kuɗaɗe, nemo kai suna, kuɗaɗe, babu dare rana, kuɗaɗe, tara kuɗi malam, kuɗaɗe, gani ina neman kuɗaɗe don na ji daɗi na. Nemi kuɗi malam, ka tara ko da buƙata za ta taho. Wannan zamani komai baya tafiya in babu kuɗi. Nemi kuɗi malam, ka tara ko da buƙata za ta taho. Wannan zamani komai baya tafiya in babu kuɗi. Yanzu muka fara nema muka yi, ba zance na gaji ba.
Zan yi kuɗi, zan yi kuɗi ko da magani, zan yi kuɗi ko da martani, masu kuɗi za a sa da ni, walla ko za a ce da ni, na haukace kan biɗar kuɗi, kuɗi ko hauka ne, masu nema su yi nema, ni da gumi na zan tara. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Bilyaminu Azzika, wanda an ka fi sani da Narincima a al'ummar duniya. Muna godiya da irin fatan alkhairin da kuke muna a cikin comment reception ɗinmu na Facebook, TikTok da kuma Instagram, haka zalika kuma da YouTube channel ɗinmu. Muna godiya duba da irin shawarwarin da kun kai ta ba mu. To muna baku haƙuri, za mu je hutu na sati ɗaya, amma ba da wannan satin ba. Wannan satin za mu ɗaura episode 10 a ranar Laraba yau kenan, insha Allah, misalin ƙarfe 8 na dare. Sannan kuma haka zalika 'yan downloading ɗinmu, fasta tana nan wurin Abdul Baban Fatima, ita ma ga duk mai buƙata za ku duba aikinmu na baya, akwai namba shi ciki, sai ka kira shi duk inda kake zai kai maka fasta. Sannan kuma abu na gaba, idan muka je hutun sati ɗaya ne za mu je, haka zalika da mun dawo za mu ci gaba da ɗora muku season 2 insha Allah. Ba za ku gaji ba, ba za mu gaji ba, to kada Allah shi gajiyar da mu. Insha Allahu muna tare da ku. Everybody, I love you people. Mai Doki Hausa Movies Entertainment, muna godiya sosai da irin gudunmuwa da goyon bayan da kuka ba mu na sharing, liking, comment da shawarwari sosai sosai. Haka zalika da masu ba mu tallatoci kuma muna godiya. Everybody, I love you people.